Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da sake saduwa a wannan tasha tamu Fasahar Art TV. Idan masu sauraron ba su manta ba, mun tsaya a kashi na 12, yanzu za mu ɗora da kashi na 13, yayin da Dammul Zalzalu ya gama binciken cewar lallai masu gadin wannan akwati da aka ce za a shiga a ɗauko sarƙa a sa mahaifiyarsa ta dawo surarta ta ainihi ba ƙaramin abu ba ne ba. Don haka sai ya fara tunani akan me ya kamata yi, yayin da shi kansa wato matsatsubar tasa, kundin da yake bincike, wato tukunyar tsafi, ta fashe ta tarwatse. To bari mu ɗora mu ji me zai faru a kashi na 13. Dammul Zalzalu ya ja da baya cikin firgici domin bai taɓa ganin irin abin da ya firgita ainihi wato ya hargitsa musu kundin binciken nasu ba sai a wannan lokaci. Lallai wannan al'amari babba ne. To yanzu me ya kamata yi tunda har kundin tsafinsu ya kasa binciko wanda yake gadin wannan akwati? To lallai kuwa ya fi ƙarfin tsafinsu kenan. Ko da ya je inda ake za a ɗauko wannan wato sarƙa, ba zai iya ja da wannan abu da ke ainihi wato a gadin wannan sarƙa ba, wanda ya kasa gane ko menene shi. Don haka sai ya fara tunani, to ko akwai wata hanyar da zai bi ya gano. Nan da nan ya ƙara sa wani kundin tsafin a gaba yana binciken ko da za a samu wata hanya da zai bi mafi sauƙi ba wannan ba. Nan take sai kundin tsafin nasa ya ƙara bayyanar masa da cewar ai babu wata hanya da zai bi face sai dai wannan hanyar ita kaɗai ce. Amma dai idan yana ganin ba zai iya ba, akwai wata hanya, akwai wata dama da zai iya fuskanta, ita ce lallai ne sai dai ya je ya haɗa kai da waɗanda suke da hurumi da shiga wannan guri a wannan lokaci. Kundin tsafin nasa ya bayyana masa akwai waɗanda suke da shirye-shiryen zuwa wannan ainihi cikin kogo da ke cikin wannan ruwa na cikin na bayan Sin, birnin Sin, domin su shiga su biya buƙatunsu ko kuma su ɗauko wannan sarƙa, su ma suna da buri a kanta. To amma idan har zai haɗa kai da su, to za su iya yin galaba a kan wannan mai ainihi ajiyar wannan akwati. Dammul Zalzalu ya yi ajiyar zuciya da ya ga wannan bayani ya bayyana a gare shi. Ji to yanzu suwa da wane ne kenan a wannan duniyar suke da shirin zuwa wannan guri domin su ɗauko wannan sarƙa su yi amfani da ita, in je in haɗa kai da su mu samu mu je mu cimma gaci. Nan ma sai duƙufa yana ta binciken nasa. Farkon abin da binciken ya fara bayyana masa shine ya fara ganin fuskar matsafiya Manduriya tana mai girgiza kanta tana tunani akan lamarin. Abin ya bashi mamaki, to me ya kawo wannan matsafiya ita ma a cikin wannan al'amari? Aka rubuta masa ita wannan ita ce take yanzu da babban burin ta je wannan guri na ruwa. Sai kuma a ƙara nuna masa siffar wato matsafi Sanda, shi ma da shi da aljani Gurshen Gushuwa suna masu shirye-shiryen tafiya wannan ruwa na bayan Sin domin su shiga. Tafiya dai tafiya, sai aka ƙara nuna masa fuskokin wasu baƙin mutane har da sarakuna waɗanda suke so su ma su je wannan guri domin su biya buƙatarsu su ɗauko wannan sarƙa. Dammul Zalzalu ya yi shiru yana ta nazari cewa to shi yanzu wa ya kamata ya je a cikin waɗannan mutane ya haɗa kai da su. Sai kawai ya fara yanke shawarar bari dai ya fara zuwa ya samu wato matsafi Sanda da shi da aljani Gurshen Gushuwa su ne ya fara neman haɗin gwiwarsu kafin su je su nemi wato ainihi ita matsafiya Manduriya. Nan take sai ya rufe kundin tsafin, sannan ya yi siddabarinsu ya fice daga cikin kogon ya lulaƙa cikin gajimare. Idan ban da mahaifiyarsa da ya bari a kwance a matsayin gunki, to babu wani abu da ya shaura illa ɓarɓashin duwatsun da ke cikin kogon. Sannan ya falfala cikin gajimare da gudu ya harba. Wannan shine abin da ya faru ga Dammul Zalzalu, ɗa ga matsafiya Kalbin Ru'usi, wato aljana kenan.
Wacce aka mayar gunki yake so ya dawo da mahaifiyarsa a siffarta ta ainihi. Dangane da ainihi wato Muhsin, shi Muhsinu da shi da matarsa Ramla, bayan an ɗaura musu aure a cikin gari na Darul Maridu, sai suka ɗan yi kwanaki kaɗan suna koyarwa da mutane addini da yadda za su gudanar da shi. Don haka bayan wani lokaci sai shi ainihi Muhsin ya tunanin ai akwai gagarumin aiki a gabansa wanda ya kamata a ce zuwa yanzu ya cimma matsaya a kansa. Don haka sai je gaban sarki ya nemi iso da lallai a bashi a uzurin tafiya domin akwai aiki a gabansa da yake son ya aiwatar da shi. Sarki ya ji uzurin Muhsinu sai ya ce to ai ya kamata a ce mun baka dakaru waɗanda za su taimaka maka a wannan lamari. Muhsin ya ce to ya kai wannan sarki mai adalci, ai baƙi ne ba to amma abu ne fa mai haɗari. Ba na son in tafi da mutanen ku su je su halaka kuma kaga babu daɗi haka. Sarki ya ce a'a, ai yadda kai mana karamci mu ma za mu yi maka karamci. Wannan sarki bai gushe ba sai da ya haɗa Muhsinu da dakaru masu ɗan yawa da kuma guzuri. Suka ɗau hanya da shi da matarsa Ramla suka fice daga birnin suna tafiya. Ba su yi wata tafiya mai nisa da barin birnin Darul Maridu ba, sai suka yada zango a wani daji domin su huta. Suka kafa tentunansu yayin da aka samo wa da Ramla tentinta ita kaɗai da kuma mai gadi, shi kuma Muhsinu yana mai tentinsa a wani burgire na daban. To wannan shine abin da ya faru yayin da Muhsin ya kwanta yana bacci, sai mafarki an nuna masa wasu al'amura sababbi da suka bujiro a wannan duniya. Muhsin ya ga an nuna mai a mafarki lallai sai ya yi tafiya zuwa wani tsibiri da ke bayan Sin. Wannan tsibiri da ke bayan Sin duwatsu ne suka kewaye shi kuma ruwa ne a tsakiyar duwatsun ko kuma tsaunuka. A wannan guri ne matsafan duniya suke so su haɗu domin su tada wani gagarumin tsafi ko su samu damar tayar da wani tsafi wanda lallai idan aka bari hakan ta faru to za su zo su ringa galaba a cikin al'amuran rayuwa na mutane a cikin wannan duniyar. Don haka a mafarkin sai aka nuna masa ya bar tafiya birnin wato Sarki Ayus na Bautai, ya tafi zuwa wannan guri shine ya fi muhimmanci yanzu a tare da shi domin dan ya samu nasara akan wato kautar da waɗannan matsafa ko hana waɗannan matsafa gudanar da abin da suke so su yi, kuma ya nuna musu ya bujiro musu da addini ko da za a yi yaƙin da za a rasa rayuka ne, dole hakan shi ya kamata. Bayan da safe Muhsinu sun tashi sun karya kumallon safe, sai sanar da Ramla cewar an yi yayi wani mafarki a jiya an umarce shi da tafiya birnin Sin. Bayan birnin Sin akwai wani ruwa da matsafa za su haɗu a can. To wannan shine wurin da za a je a yi yaƙi domin kawar da azzalumai da wato ɗabbaƙa addinin Musulunci. Ramla ta goya masa baya akan haka, amma kuma ta ce shin baka ganin za a iya samun tsaiko ko kuma daɗewar lokacin da za a je a taho da shi mahaifinmu Masa'udu daga wannan birni na Bautai? Muhsin ya ce ai babu komai, duk yadda za a yi wannan abu da aka nuna mana a mafarki shine ya fi alkhairi. Abu daga nan suka kintsa da dakaru masu yawa, sannan suka nufi hanya da za ta wato sada su da hanyar birnin Sin. Tafiya ce mai dogon zango, to amma duk da haka tunda tafiya ce za su yi ta ba tsayawa, sai suka ɗau hanya suna masu ratsa dazuzzuka cikin sassarfa gudu-gudu. Wannan shine abin da ya faru ga Muhsinu ɗan Mas'ud, wanda ya fito neman mahaifinsa bayan an kama shi a matsayin bawa a birnin Bautai na Sarki Ayus. Shi kuwa Sarki Ayus bayan da ya rabu da wato ɗakin Lu'uzi, baiwar da ya fi so fiye da kowace baiwa a duniya, sai kaɗa kansa ya koma can wato kogonsa, zuciyarsa tana ta farfasa da buga da ƙarfi, don ko cikin turakarsa inda matansa da gidansa yake bai je ba, ya ƙara komawa cikin wato kogonsa. Wannan kogo da ya shiga sai ya yanke hukuncin babu abin da ya kamata ya illa ya kira gawar fatalwar mahaifinsa, ya nemi shawarwarin akan abin da yake faruwa da shi a wannan yanayi na duniya da al'amura suka canja masa. Kamar yadda ya saba haka ya je ya tsuguna a bakin kabarin, ya fara faɗin wasu siddabaru da surkullen da ake yi a baya wanda mai sauraro ya san su. Yayin da ya yi wannan abu sai ya ji shiru, ba wani abu da ya faru. Kamar yadda ya saba in ya faɗi wayannan surkullen da wayannan maganganun, mahaifin nasa yakan bayyana a wata sura kamar ta haske yi magana da shi. To amma a wannan karan sai ya ji shiru bai fito ba. Sarki Ayus ya ƙara nanata wannan maganganu da isa ba, ya ji shiru, ba wani amo ko sautin bayyanan mahaifin fatalwar gawan mahaifin nasa. Sarki Ayus hankalinsa ya dugunzuma, ya fara tunanin to ko dai wata matsala ce, amma sai wata zuciyar ta ƙara ce masa ya ƙara nanata abin da ya sai da ya ƙara nanata wato faɗin ɗalasuman tsubbin da suke yi a karo na uku, sannan sai ya ji wata iska da guguwa da wani haske ya bayyana a gare shi, sannan sai ga fatalwar gawar mahaifinsa ta bayyana a cikin wannan haske. Sarki Ayus ya maza ya yi sujjadar su da suke yi gare su na matsafa, sannan ya tsaya a haka ba tare da ya ɗago ba. Wannan gawa fatalwar mahaifin tasa ta daka wa Sarki Ayus tsawa, ta ce, "Kai, wato abin da kake shirin yi kenan, shi yasa ai muna masu fushi da kai har muka ƙi zuwa, da ba za mu zo ba ma, za mu rabu da kai da kai da halinka. Kana shirye-shiryen ka bujire mana ka koma wani addini, sabon addini, saboda ka zamanto wato zuciyarka ta yaudare ka, ka faɗa tarkon soyayyar wata mata. To ka sani duk wannan soyayyar da kake yi wannan mata Usulan shine abin da ya janyo maka ka faɗa wa'annan tarkon da lalacewar al'amuranka. Lallai ka sani sai ka yi watsi da wannan soyayyar wannan budurwar mace da ka ajiye a gidanka, ka dawo da matsayinka da kake kai na babban matsafan duniya. Kuma a yanzu muna umartar ka da babu wata hanya da ta rage maka illa ka tashi daga nan da kanka ka tafi wannan tsibiri da babban yaronka zai tafi shi da wani aljani da ke yi masa jagora su je wannan guri domin ya ɗauko wannan sarƙar. Kai ma ana buƙatar ka je lalle lalle ka mallaki wannan sarƙar, domin ita ce za ta dawo mana da martabar birnin nan da martabar tsafinmu da martabar mulkinmu da muka gada tun iyaye da kakanni. Ka ji, idan ba ka aikata wannan ba to sunanka halakakke, kuma bayanka ya zamanto tsinannen baya, domin baka da kowa da zai gaje ka. Na gaya maka wannan shine abin da za ka yi. Birnin Sin kawai shine abin da za ka nufa yanzu. Ka harhaɗa inaka inaka da kayan ainihin duk wani siddabarinka da ƙarfinka ka haɗa shi, ka fita da kyakkyawar zuciya kuma da ƙarfin ruhi, ka tafi zuwa wannan guri. Duk inda za a yi, ko dai halaka za ka yi, sai dai ka halaka a nan, domin in ka halaka a nan gurin to shine muke da tabbacin cewar ka bi tafarkinmu kuma ka bi abin da muke so, kuma ka bar wa wannan masarauta tarihi mai girma wanda babu wanda zai aibata mu a nan gaba. Wannan shine abin da za ka yi, ka ji?" Sarki Ayus ya ɗago da kansa sai ya ji muryar fatalwar gawar tana zuƙewa a hankali tana komawa ta ɗauke ɗif. Sarki Ayus ya zauna ya yi shiru, gumi ya karyo masa, ya rasa abin da ke masa daɗi. Ya tashi yana kai komo, zuciyarsa tana ta farfasa a kan lamarin. To yanzu wannan ya baiwa da yake so Lu'uzi ya riga zuciyarsa ta gama karkatowa kanta, ya gama samun matsalar soyayya a tare da ita, ba kuma zai iya denawa ba. Ya rasa abin da ke mai daɗi, ya je ya dawo yana tunani ya zai yi kenan. To amma sai wata zuciyar ta ba shi shawarar kawai ya haɗa inasa inasa kamar yadda aka ba shi shawara, ya tafi wannan tsibiri, ya watsi da wannan magana ta soyayya yanzu, domin dawo da martabarsa ita ce babban abin da ke gaba. Don haka sai ya ɗebi dukkanin wasu sarƙan tsafi da gurayen tsafinsa ya shirya tsam, ya ɗebi kayan yaƙi shi ma Sai fita daga cikin kogon ta cikin hanyar ɗalasimai, ya nufi wannan tsibiri, wato na bayan birnin Sin, cikin azama. Wannan shine abin da ya faru da Sarki Ayus, sarkin da baya so ya ga wato ya rasa masarautarsa da ƙarfin mulkinsa na duniya gaba ɗaya, a yayin da zuciyarsa kuma take masa tafarfasar soyayyar baiwarsa Lu'uzi. Idan banda sautin tafiyarsa a cikin jejin yayin da ya hau kan wani ingarman doki, to babu wani abu da za ka ringa ji illa kukan tsuntsaye kala-kala. Wannan shine abin da ya faru ga Sarki Ayus. Shi kuwa wato Nahab, yayin da ya rabu da mahaifiyarsa, sai ya fito daga birnin Bautai, ya fara nazarin ya ya kamata ya wani daji ya kamata ya bi. To da yake yana tattare da tsafi, ta idanuwansa ya ringa haska, sai ya ringa kallon inda ya kamata ya bi. Tsafinsa yana saita shi. Nan da nan sai ya nemi wani doki a bakin gari ya samu ya hau, shi ma ya nausa ya nufi cikin dazuzzuka, yana son ya je ya haɗu da wato abokanan tafiyarsa waɗanda suka rabu tun a wancan dajin da aka rabu da su. Da Yakiniya ne da Musai su ne manya-manyan abokanansa, sun shaƙu matuƙa, ba zai iya aiwatar da duk wani abu ba face sai ya je ya same su. Nan da nan ya lulaƙa shi ma cikin daji. Can kuwa al'amarin Musai da Yakiniya, bayan da suke ta gudu da sassarfan neman wato inda Nahab ya shiga, suna ta leƙe-leƙe da guje-gujen a cikin daji don su samo ina wato wannan aljani don Mulzalzalu ya ɗauke shi ya kai shi. To ba su yi sa'ar ganinsa ba har sai da suka shiga dajin da aka ce musu su shiga, wanda ke kusa da dajin nan ma suka ringa guje-guje. To bari mu tsaya a nan, sai mun ƙara haɗuwa a kashi na 14 kenan.